Labaran ƙasa da
To a labaran za a da magoya bayan ƙwallon ƙafa nan Kano suke bayyana damuwarsu kan ingancin gyaran da aka wa filin wasa na Sani Abacha. Daidai lokacin da 'yan sanda ta gurfanar da wani saurayi da ya halaka budurwarsa har lahira a jihar Nasarawa. Majalisar Dokokin Lagos ta naɗa sabbin jagoran majalisar bayan tuɓe tsohon shugabanta Mudassir Obasa. Da ƙetare, kullum Amurka ta goyi bayan matakin haramta amfani da manhajar TikTok ga Amurkawa. Jama'a, assalamu alaikum rahmatullah, barkanmu da warhaka, da fatan ana kasancewa da Arewa Rediyo cikin ƙoshin lafiya a yau Juma'a 17 ga watan Rajab, shekara 1446 bayan hijira tafiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makkatul Mukarrama zuwa Madina, daidai kenan da 17 ga watan ɗaya na shekara 2025 miladiya. Ga labaran bi da bi, mai karanta su Abdulmumin Abubakar Tsanyawa. Magoya bayan ƙwallon ƙafa nan Kano na ci gaba da kokawa kan rashin ingancin gyaran da aka filin wasa na Sani Abacha, duk da cewa gwamnatin jihar Kano ta kashe naira miliyan 200 wajen yin wannan gyara, bayan sauya wasu kayayyaki da ba taɓa canzawa ba tun bayan da a gina filin wasan a shekara 1998. Waɗansu masu ruwa da da dai sauran sun ce cikin filin ya samu gargada ta, yayin da ba a maganar batun karɓar bakuncin wasanni na gida da waje a filin wasan tun kafin ma a yi wannan gyara. Wakilin mu Abdulrahman Balarabe Isa, rahoton mana musamman na wannan mako ya yi duba kan yanayin da filin wasa na Sani Abacha ke ciki. Ga ci gaban rahoton da ya haɗa mana da bakinsa.
Shaharar filin wasa na Sani Abacha da ke nan Kano, wanda ya ci zamani a da tare da karɓar bakoncin manyan gasa daban-daban a ciki da wajen ƙasar nan, wanda kuma suka haɗar da gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka a shekarar 2020 da kuma gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta matasa da 'yan ƙasar shekaru 17 ta haihuwa a duniya, ta zama sai saurare, inda za ka filin ya gaza samun cancanta da kowane babban wasa cikin shekaru da dama. A yunkurinta na dawo da martabarsa, gwamnatin jihar Kano a taronta na majalisar zartarwa na ranar 21 ga watan Agustan shekarar 2024 ta amince da kashe naira miliyan 276 domin gyara shi da kuma canza ciyawar da ke cikinsa, wacce ta lalace tsawon lokaci da ya wuce. Sai dai murnar da masu sha'awar wasan ƙwallon ƙafa a jihar Kano suka yi dangane da tagomashin da aka yi tsammanin filin wasan zai samu ta koma ciki tun ba a je ko ina ba, bayan da tawagar Kano Pillars ta dawo buga wasanninta a filin wasan bayan bulagurin da ta yi zuwa filin wasa na Muhammadu Dikko da ke jihar Katsina dalilin gyaran filin da aka yi. Da yake magana da Arewa Rediyo, wani kwararren alkalin wasa na ƙasar nan da ya buƙaci a sake sunansa ya bayyana mamakin sa dangane da yadda filin wasan ya yi tudu da kwari bayan wasanni kaɗan da aka buga a cikinsa, duk da aikin da aka ce an yi wanda ya laƙume miliyan nerori.
Akwai gyara fa a stadium ɗin nan, an yi gyara, gashi kun kashe kuɗi, mai girma gwamna ya jajirce tare da shi mai girma kwamishina na matasa, amma sai gashi an wayi gari ba a yi wasanni da yawa ba, wani wajen ya loɓa, wani wajen ya tudu.
Alhaji Tijjani, wanda ya kasance tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Racca Rovers a nan Kano, wanda kuma suka saba yin atisaye a filin tare da sauran tsofaffin ƙwararrun 'yan wasanni na jihar Kano, cewa ya ko daga tsohuwar ciyawar da aka cire aka yi ba shi da haufi, tsohuwar ta fi sabuwar inganci.
Ita kanta ciyawar aka ɗauko ta, a ɗauko ta a yanzu da ta lalace, a ɗauka a ɗora nauyin ta, a ɗora ta yanzu, za a ga bambanci.
Ra'ayin nasa ya zo daidai da matashin ɗan wasa wanda ya wakilci ƙungiyarsa a gasar Super League ta jihar Kano da aka kammala ba da daɗewa ba a filin wasan.
Wani gurin za ga yayi tudu da kwari, wani gurin yayi rami. Ina ba wa manya waɗanda suka shafi harkar wasanni shawara, dan Allah dan Annabi su duba da gyaran filin wasa na Sani Abacha da aka. Na rantse da Allah filin nan bai gyaru ba.
Kazalika wani mamba na ƙungiyar magoya baya ta ƙungiyar Kano Pillars, Kamis Yahaya, ya alakanta raunin da ɗan wasan baya na Naji Shiniru Seji a wasan da Kano Pillars ta fafata da ƙungiyar tasa a gasar cin kofin NPFL ta bana da rashin kyawun filin wasan, inda ya bayyana fargabarsa cewar da zarar hukumar da ke gudanar da gasar ta Najeriya ta fuskanci halin da ake ciki, labar da za ta haramta wa ƙungiyar ta sai masu gida ci gaba da buga wasanninta a nan Kano.
Ko wasan Kano Pillars da aka buga da Neja Tornadoes, abin da ya jawo wannan defender nasu ya fita, rami ne a gurin ya gurɗe ya faɗi. LMC za su iya zuwa su turo a duba wannan fili, matsawar aka ga wannan matsala, gaskiya za a iya ɗauke Kano Pillars daga buga wasa daga wannan fili a maida mu wani gurin.
Yayin da wakilin mu ya yi ƙoƙarin ji ta bakin ma'aikatar kula da harkokin wasanni da raya matasa ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin kwamishina Mustapha Kwankwaso, an tura shi ma'aikatar ayyuka ta jihar Kano domin samun ba'asi. Sai dai zuwa lokacin haɗa wannan rahoto a ranar Juma'a ba mu samu ganawa da kwamishinan ayyukan na jihar Kano, Injiniya Marwan Ahmad ba, duk da kiran waya da kuma saƙon da muka aike masa.
Da yake tufa albarkacin bakinsa, mai magana da yawun ƙungiyar ƙwallon kafa ta matasa 'yan ƙasar shekaru 20 na haihuwa a duniya, Sharif Abdallah, ya buƙaci gwamnatin Kano da ta haɗa kai da shugabancin hukumar ƙwallon kafa ta ƙasa domin tabbatar da ingancin ire-iren waɗannan aika da suka shafi wasan ƙwallon ƙafa.
Ina ganin ya kamata mahukunta, musamman ita gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin shi mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, da kuma ma'aikatar wasanni ta jihar Kano ƙarƙashin kwamishinan harkokin wasanni Mustapha Rabiu Kwankwaso, haɗin gwiwa da ita hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa saboda jawo harkar wasan ƙwallon ƙafa jihar Kano. Yaya za a gyara filaye, musamman filin wasa na Sani Abacha, da kai wani mataki da ita kanta gwamnatin jihar Kano za ta iya karɓar bakoncin wata ƙungiya, saboda wannan abin alfahari ne.
Shi kuwa shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta jihar Kano kuma mamba a hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa, Dr. Sharif Rabiu Ino Ahalan, kokawa yi da ƙarancin kula da harkar wasan ƙwallon ƙafa take samu daga gwamnonin Arewa, duk da ɗimbin magoya baya da wasan yake da shi da kuma tasirinsa wajen gina matasa da haɓaka tattalin arziki.
Akwai ƙalubale da yawa wanda gwamnati ya kamata ya kiran waɗanda tabbas suna cikin tsarin kuma za su gaya mata gaskiya, su ba ta shawarwari na gari domin a tabbatar an kawo mafita. Ko Sani Abacha Stadium na farko, ka ta yanzu stadium din taro ta shigo cikin jama'a a cikin garin, kuma ya kasance tana jingine da kasuwa. Na uku, ga kuma shi wurin shi kansa ina buƙatar kulawa ta musamman kowane ɓangare.
Masoya wannan wasa na ƙwallon ƙafa a jihar Kano na ci gaba da kira da mahukunta akan siya abin da ya dace wajen tabbatar da cewa an samu a filin wasa nagartar da ta kamace shi, a daidai lokacin da suke ci gaba da raya muradin su wajen ganin ƙungiyar Super Eagles na Najeriya da sauran ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na ƙasa sun fara buga wasanni a filin wasa na Sani Abacha mai cin mutane 16,000.
To a gaishe da Abdulrahman Balarabe Isa cikin wannan rahoto da ya haɗa mana a wannan mako. To a nan kuma da 'yan sandan jihar Nasarawa ta gurfanar da wani mawaƙi mai suna Timilehin Ajayi a gaban kotu bisa zarginsa da aikata laifin kisan kai. Ana zargin Ajayi da yanke kan budurwarsa mai suna Salome Adaidu a lokacin da ta ziyarce shi a gidansa da ke unguwar Fafalana a Sabon Ƙarshe ta ƙaramar hukumar Karu da ke Nasarawa. Tim mai shekaru 32 da haihuwa ya isa babbar kotun jihar da ke Lafiya yammacin yau. Kafin kisan gillar da aka yi mata, 'yar shekaru 24 da aka kashe ta kasance mai aikin hidimta wa ƙasa a wani kamfanin inshora na Nikon da ke Abuja. An kama Ajayi ne ranar Lahadi 12 ga watan Janairu lokacin da yake ƙoƙarin jefar da kansa Salome bayan ya kashe ta tare da yayyanka sassan jikinta a lokacin da ta ziyarce shi a gidansa. Kotun ɗaukar ƙara da ke Abuja ta tabbatar da Julius Abure a matsayin shugaban jam'iyyar Labour na ƙasa. Cikin wani hukunci da mai shari'a Hamma Barka yi a yau Juma'a, kotun ta bayyana cewa hukuncin da ta a baya watan Nuwambar shekarar 2024 na bayyana Julius Abure a matsayin shugaban jam'iyyar yana nan daram, ko babu wata kotu da ta ce akasin haka. Hukuncin ya zo ne a matsayin wani martani ga wasu ƙararraki biyu da aka ɗaukaka wanda Nadi Usman da kwamitin gwanawar jam'iyyar da hukumar INEC suka shigar a gabanta. Majalisar Dokokin Jihar Lagos ta sanar da sunayen sabbin jagororinta biyo bayan tsige Mudashiru Obasa daga kan matsayin kakakin majalisar da aka yi. An tuɓe Obasa ma'aikatar mazaɓar Agege ta ɗaya ranar 13 ga watan da muka ciki bisa zarginsa da aikata laifukan rashin ɗa'a. Daga bisani an maye gurbin sa da uwar gida Mojisola Meranda domin ci gaba da shugabantar majalisar, yayin da aka naɗa Fatai Adebola a matsayin mataimaki. Da take jagorantar zaman majalisar na Miranda ta sanar da naɗin Temitope Adedeji a matsayin shugaban masu rinjaye, sai David Setonji a matsayin bulaliyar majalisar, yayin da Richard Kusumo ya ci gaba da riƙe matsayinsa na mataimakin shugaban masu rinjaye. Tsagin shugabancin jam'iyyar PDP na jihar Rivers ƙarƙashin Robinson Ewo ya ce za su kafa kwamitin ladabtarwa domin yin bincike akan waɗanda ake tuhuma da yawa jam'iyyar zagon ƙasa a babban zaɓen shekarar 2023. Idan ba manta ba, jiya ne Mr. Robinson ya ayyana kansa a matsayin mukaddashin shugaban jam'iyyar PDP na jihar, biyo bayan hukuncin da wata babbar kotun jihar ta yanke na sauke Chukwuemeka Ayon daga kan shugabancin jam'iyyar ta da masu mara masa baya. Yayin wata hira da manema labarai a birnin Fatakwal, ya ce duk waɗanda aka samu da laifin wa jam'iyyar zagon ƙasa za a hukunta su da dokokin kundin tsarin mulkin jam'iyyar PDP. Baturen Ingilan nan mai suna James Nolan da ke fuskantar tuhuma ba da kadar jenar kamfanin mai ta P&ID ya buƙaci a bashi damar gabatar da shaidunsa domin kare kansa daga tuhuma. Nolan na fuskantar shari'ar ne tare da kamfanin Mikad Project City Services.
Bisa zargin su da aikata laifuka guda 20 waɗanda suka shafi almundanar kuɗi wanda ya kai naira miliyan 151,300. A gaban kotun na jiya, lauyan hukumar EFCC ya faɗa kotun cewa za a ba da damar gabatar da shaidu na ƙarshe a shari'ar. Alƙalin kotun Obiora Egwuatu ya ɗage ci gaba da zaman shari'ar zuwa ranar 10 ga watan Maris domin baiwa ɓangaren biyu damar gabatar da bayanansu na ƙarshe a wannan shari'a. Wata kotun Michigan da ke ƙasar Amurka ta ɗaure wasu 'yan Najeriya guda uku bisa samun hannunsu cikin wata damfara da ake yaudarar tsofaffin mutane wanda kuɗinsu ya kai dala miliyan 2. 'Yan Najeriya guda uku sun hada da Fataya Okunola da Oluwaseyi Adeola da Ijoma Adeola, sai kuma wani mai suna Kori MC Dugal. An gurfanar da su gaban kotu bisa tuhumar su da aikata laifuka uku wanda suka shafi haɗa baki da yin kutse cikin adireshin imel, sai ba da bayanan ƙarya da dai sauransu. Dukkanin mutanen sun amsa laifukan da ake tuhumar su da yi. A cewar ma'aikatar shari'a ta ƙasar Amurka, waɗanda ake tuhumar suna haɗa baki da wasu mutane da ke zaune a Najeriya wajen damfara Amurkawa ta hanyar aike masu da saƙonnin damfara ta adireshin su na imel. An kama Odi Oyama, wani mai fafutukar kare muhalli da sauyin yanayi, bisa nuna rashin amincewarsu da yadda ake amfani da dajin Olumomo a a can jihar Cross River. An kama Oyama da wasu mutane shida ranar Talata unguwar Hukumi da ke karamar hukumar Ikom. An ba da rahoton kama mutanen na biyo bayan nuna rashin amincewarsu da suka yi da sare dazuka da 'yan ƙasar China da abokan haɗin gwiwar su na cikin gida ke yi a wannan daji. A wata sanarwa da aka fitar, an bayyana tsare ɗan fafutukar a matsayin wani mataki ne da ya saba wa ƙoƙarinsa na kare yankin su. Nan kuma ni tsohon shugaban bankin First Bank ya bar Najeriya. Barin ƙasar ya zo ne yayin da hukumar EFCC kenan ke yunƙurin kama shi kan zargin aikata damfarar naira biliyan 30. A cewar wasu majiyoyi na tsaro, wani ɗan uwansa ya kai shi iyakar Najeriya da Benin a yammacin ranar Alhamis, yayin da 'yan jarida suka tuntuɓi wa ko wayarsa ta kasance a kashe. Sakonnin da aka tura masa ta WhatsApp da dai sauran hanyoyi domin samun amsa nan ma ba a samu wani ji ta bakinsa ba. Gwamnan jihar Nasarawa Abdullahi Sule ya ce an juya tunanin 'yan arewa ta yadda suka yi amannar cewa sauya fasalin haraji babu abin da zai haifar sai ƙara ba musu tsadar rayuwa. Kalaman na gwamnan dai sun biyo ba matsayar da ƙungiyar gone ta ƙasa ta ɗauka na amincewa da ƙudurin dokar wadda ke gaban zaurukan majalisun dokoki ta ƙasa tare da yi mata garan bawula kan wasu ɓangarori. A hirar da aka yi da shi a wani gidan talabijin a jiya, gwamna Sule ya ce goyon bayan ƙudurin dokar harajin da ƙungiyar goni suka yi na da alaƙa da ganin an kawar da ɓangaren da suke da tawaya ko na rashin adalci ga wani ɓangare da ke cikin wannan ƙudurin doka. Gwamnan ya ce idan ƙudurin gyaran dokar harajin ya zama doka, zai taimaka wajen haɓaka tattalin arziki da ƙara jawo ma Najeriya masu zuba jari. To hakan na zuwa ne yayin da fadar shugaban ƙasa ta bayyana jin daɗin ta kan matakin da gwamnati suka ɗauka na amincewa da ƙudurin dokar sauya fasalin haraji. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya bayyana matakin da gwamnati suka ɗauka a matsayin abun ayaba. Ya ce matakin zai taimaka wa manufofin gwamnatinsa na ganin an ciyar da Najeriya gaba ta kowace fuska. Shi kuwa ministan ayyuka na ƙasa David Umahi ya ce an saka kuɗin gwamnati da aikin titin gabar tekun Lagos zuwa Kalaba a cikin ƙudurin kasafin kuɗin shekarar 2025. Tun bayan gabatar da ƙudurin kasafin kuɗin na bana da shugaban ƙasa a watan Disambar bara, shugabannin ma'aikatu da hukumi daban-daban suke bayyana gaban majalisar dokoki ta ƙasa domin kare kasafin kuɗinsu. A watan Janairun da muke cikin ne ƙungiyar nan mai saka ido kan kasafin kuɗi ta Budget IT ta ce ba shigar da aikin hanyar Lagos zuwa Kalaba cikin ƙudurin kasafin kuɗin na bana ba. Sai dai da yake jawabi ranar Alhamis yayin ƙaddamar da aikin gyaran hanyar Abuja zuwa Kaduna, David Umahi ya ce ƙungiyar ta yi kuskure wajen ko kuma yi kuskure wajen rubuta sunan aikin da hanyar Lagos zuwa Fatakwal. Ministan ya ce ma'aikatarsa na aiki tare da majalisar dokoki ta ƙasa domin gyara kuskuren rubutun da aka yi a cikin kasafin kuɗin na bana. To wannan da yana zuwa ne dai lokacin da ministan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a Muhammad Idris ya ce za a kammala aikin titin Abuja zuwa Kaduna zuwa nan Kano nan da watanni 14 masu zuwa. Idris ya bayyana haka ne a wajen kaddamar da aikin gyaran ɓangaren farkon titin Abuja zuwa Kaduna ranar Alhamis ɗin da ta gabata, yayin da ɓangare ɗaya na aikin hanyar ya kama daga Abuja zuwa Kaduna.
Shi kuwa ɓangare na biyu na aikin zai kama ne daga Kaduna zuwa Zaria, sai cikamakon aikin da ya kama daga Zaria zuwa nan Kanon Dabo. David Umahi ya ce za a saka fitilun haska titi masu amfani da hasken rana akan wannan titi, kuma ingancin titin zai ɗauki tsawon shekaru 50 zuwa 100 ana amfani da shi. An samu ɗaukewar hasken lantarki a sassan fadar shugaban ƙasa da ke Bila Abuja da unguwar Maitama, sai Wuse da Jabi, sai Life Camp da Asokoro da unguwar Utako da kuma Mabushi da ke Abuja. Hakan dai ya biyo bayan lalacewar da babban layin wutar lantarki mai ƙarfin 132 kV da ke samar da wutar lantarki zuwa tashar raba hasken lantarki da ke Katamfe, inda wasu mutane suka sace manyan wayoyi da aka binne ƙarƙashin ƙasa. Bayan hakan da yana ƙunshe ne cikin wata sanarwa da shugabar sashen hulɗa da jama'a ta kamfanin TCN Ndidan ba ta fitar a wannan rana. Ta ƙara da cewar lamarin ya shafi ƙananan tashoshin rarraba hasken lantarki guda takwas, wanda hakan ya sa aka samu ɗaukewar lantarki kusan kaso 60 cikin 100 a birnin tarayya Abuja. Tsohon shugaban jam'iyyar APGA Edozie Njoku ya zama sabon shugaban wata ƙungiyar agaji ta ƙasa mai suna National Rescue Mission. An sanar da zamansa shugaban ƙungiyar ne yayin babban taron gaggawa na jam'iyyar kenan, bayan da Isaac Ode ya murabus daga kan mukaminsa na shugaban jam'iyyar. A yanzu yau dai shine sakataren tsare-tsare na jam'iyyar. Da yake jawabi ga manema labarai bayan taron, sabon shugaban ya bayyana aniyar sa ta ci gaba da yin suka mai ma'ana ga gwamnatin Bola Tinubu domin ƙarfafa demokuraɗiyyar Najeriya. Hukumar nan mai yaƙi da cin hanci da karɓar rashawa ta Najeriya ICPC za ta gurfanar da wani kamfani tare da wasu hadiman tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufai uku a gaban kotu. Kakakin hukumar ta ICPC Demola Bakare a wata sanarwa da ya fito ranar Alhamis Abuja ya ce waɗanda ake tuhumar za su gurfana gaban kuliya ranar Juma'a kan wata sabuwar tuhuma da ake musu na karkatar da kuɗaɗe har naira miliyan 64. A cewar sauɗan da ake zargin sun haɗa da Lawal Adebisi, wanda ya kasance tsohon babban mai bawa El Rufai shawara na musamman, sai Umar Waziri a kan janar na jihar Kaduna, da Yusuf Umi wanda ya kasance tsohon kwamishinan kuɗi a zamanin El Rufa'i. Ita kuwa shugabar hukumar kula da 'yan Najeriya mazauna ƙasashen ƙetare a Biki Dabiri Erewa ta ce 'yan Najeriya da ke zaune a ƙasashen ƙetare sun kashe zunzurutun kuɗi naira biliyan 60 a lokacin da suka ziyarci Najeriya a watan Disambar shekarar da ta gabata. Dabiri Erewa ta bayyana haka ne yayin zaman kare kasafin kuɗin hukumar a gaban haɗin gwiwar kwamitocin kasafin kuɗi na zaurukan majalisun ƙasa da ke Abuja. Shugabar ta ce kuɗaɗen da 'yan Najeriya mazauna ƙetare suka kashe a shekaru 5 sun haura naira miliyan 90,000. Ƙarfe 6 da mintuna 18 a garin Gezawa da kuma Albasa nan jihar Kano, 5 kenan da mintuna 18 agogon GMT da Ghana.